Barka da zuwa Gangariya TV. Squid Game wasan kwaikwayo ne na gidan talabijin mai dogon zango da aka shirya shi a ƙasar Koriya ta Kudu ta hanyar manhajar Netflix, wanda Hwang Dong-hyuk ya rubuta dukkaninsa kuma ya bada umarni. Fim ne da ya ƙunshi takun gudun ya da ƙanin wani, wato in ba ka yi ba wuri, ta hanyar tsira, firgici da kuma tsoro. Wannan shiri zango ne guda ɗaya aka yi mai kashi gida 9. An ware zunzurutun kuɗi wajen shirya shi da suka kai dala miliyan 21,400. An sake shi a ranar 17 ga watan Satumba na shekarar 2021. Wato tun farko Darakta Hwang ya samu tunanin shirya shi ne saboda irin yadda ya sha wahala a rayuwarsa ta farko da kuma irin bambance-bambance na tsarin zamantakewa da ke tsakanin masu kuɗi da talakawa a ƙasar. Tun farko ya rubuta wasan kwaikwayon ne a shekarar 2009, amma saboda rashin kuɗi da kuma samun kamfanin da zai ɗauki nauyin shirya shi, aka kasa gudanar da shi har sai da kamfanin Netflix suka zo suka nuna sha'awarsu a shekara ta 2019. Sun yi haka ne kuwa a ƙoƙarinsu na burin faɗaɗa harkarsu da tallata ɗaukar nauyin fina-finai a sauran sassan ƙasashen duniya. Bayan sakin wannan fim na Squid Game, sama da magidanta miliyan 142 ne suka kalla a sati hudun farko da sakinsa. Shi ne kuma ya zama fim ɗin da aka fi kalla a kamfanin Netflix mai nisan zango. Sannan kuma ya kasance na ɗaya da aka fi kalla a ƙasashe 94 har zuwa wannan lokacin. Kai har sai dai zarta fim ɗin nan na Bridgerton da aka yi a 2020. Da farin farko dai wannan shiri yana ɗauke da 'yan wasa ne su 456 waɗanda suka kasance maza da kuma mata, tsofaffi da matasa, waɗanda cakwakiyar bashi a rayuwa ta addabe su, suka rasa yadda za su yi, hakan ya sa suka yi kasadar shiga wata gasa irin ta yara, amma wadda za a ci zunzurutun kuɗin da suka kai won na Koriya ta Kudu biliyan 46 da miliyan 600. Dukkanin mutanen da suka yi kasa da shiga wannan wasa ba su da wani zaɓi ne a rayuwa, saboda illar da bashi ya musu ta hanyar bin su da ake yi ko kama su ko kuma takura masu sai sun biya. Shine suka yanke shawarar shiga wannan gasa domin gujewa masu bin su da suke sai sun biya bashi. Wato bayan amincewarsu ne kowannensu aka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya cikin dare, aka tafi da su can tsakiyar bahar teku inda wani tsibiri yake. An ba wa kowannensu kaya koraye irin na motsa jiki da kuma lambarsa a gaban rigar tamkar 'yan fursuna. Akwai kyamarori da kwamfutoci da ake ganin ko'ina a cikin gidan. Bayan wannan kuma akwai masu kula da su waɗanda suke ɗauke da kaya ruwan hoda, fuskar su rufe da takunkumi, sannan ga manya-manyan bindigogi a hannunsu. Akwai kuma shugabansu da ake kira frontman, wanda yake sanye da baƙaƙen kaya da baƙar fuska. Yana ɗakin kwamfuta yana kallon duk abubuwan da suke faruwa. Baya shigowa wajensu sai idan matsala ta faru. Shi ne kuma yake gudanar da yadda za a yi wasannin dukkaninsu guda shida. Wato da fara wasa ne, 'yan wasan suka fahimci cewa rashin samun nasara a kowane wasa yakan jawo mutuwar mutum nan take ake bindige shi. Don mutuwar kwa da ɗaya daga cikinsu ya yi, akan ƙara musu kuɗi ne zunzurutunsu akan ainihin biliyan 45 ɗin da aka ware za a ba su. Mai lamba 456 wato Jiyan da shi da tawagarsa da kuma abokinsa da Baba Tsoho suka yi ta ƙoƙarin yadda za su tsira su kai ƙarshen wannan gasa mai cike da hatsari da mutuwa mai zango gida shida. Kafin mu je bayanin yadda kowace fitowa ta kasance, bara mu ji irin rawar da kowane ɗan wasa ya taka. Sanji Han shi ne mai lamba 456, tsohon direba ne kuma ɗan caca wanda ya rabu da matarsa da kuma 'yarsa guda ɗaya take hannunta. Yana zaune tare da tsohuwar mahaifiyarsa kullum cikin fafutukar yadda zai kula da mahaifiyarsa da kuma 'yarsa. Ya zaɓi ya shiga wasan gasar samun kuɗi ne saboda irin tarin bashin da ya masa katutu da kuma damar kula da 'yarsa da yake so ya yi da ita, wace matarsa ta fara shirye-shiryen tafiya ƙasar Amurka da ita da sabon mijin da za ta aura.
Cho Sang-woo shi ne mai lamba 218 kuma tsohon shugaban ma'aikata ne a wani kamfanin bada tsaro. Duk da cewa Jihon ya girme shi, amma tare suka yi karatu tun suna ƙanana har zuwa jami'ar birnin Seoul. 'Yan sanda suna neman sa ruwa a jallo saboda wata gagarumar sata da ya yi da abokan hulɗarsa, ya kuma jawo wa kamfaninsa gagarumar asara da kuma ɗimbin bashi da ya bari. Saboda wannan dalilin ne ya yi wa mahaifiyarsa ƙarya cewa ya tafi ƙasar waje, amma da ya ga babu yadda zai yi sai ya bige da shiga wannan gasa domin neman kuɗin da zai biya bashi. Kang Sae-byeok ita ce mai lamba 67, ta yi ƙaura ne zuwa Koriya ta Kudu daga Koriya ta Arewa, sannan ta shiga wannan wasa ne domin neman kuɗin da za ta biya masu shigo da mutane su tsallako mata da iyayenta akan iyaka zuwa inda take. Tana buƙatar wannan kuɗi domin ta samu ta sai gidan da za su zauna a ciki. A haka tana zaune ne tare da wani ƙaramin ƙaninta guda ɗaya. Wang Jong-ho shi ne ɗan sandan da ya laɓaɓa ya shiga cikin gidan da ake wasa a matsayin ɗaya daga cikin masu gadi bayan da ya bige mai gadin domin neman ɗan uwansa da ya ɓata. Ya sami labarin wannan gidan ne a wajen San Ji-yeon mai lamba 456 lokacin da ya je kai ƙara police station. Bayan artabin da aka sha da shi da irin dambarwar da ya yi na bankaɗo abubuwa a cikin wannan gidan, a ƙarshe ya gamu da ɗan uwansa, amma hakan bai masa kyau ba. Jan Daksu shine mai lamba 101, ɗan daba ne cikakke da ya cinye kuɗin wani gidan caca da aka buɗe masa. Shi yasa ya zaɓi shiga wasan domin ya biya kuɗin cacan saboda ubangidansa na neman sa ruwa a jallo. An yi rigingimu da su sosai musamman a ɗakunan kwanansu, shine kuma ya zama shugaban 'yan adawa a wajen, musamman ganin cewa duk wanda ya mutu ƙarin kuɗi ne za a ba su. Wannan shine Abdul Ali mai lamba 199, ɗan gudun hijira ne da ƙasar Pakistan da ya shigo ƙasar Koriya ta Kudu, yana zaune da shi da matarsa da ɗansa guda. Ya shiga wannan wasa ne domin ya samo wa iyalinsa kuɗin da za su rayu, saboda mai gidansa inda yake aiki ya hana shi kuɗin aikinsa na wata da watanni. 001 shine Oil Nam, tsoho ne tukub da yake da matsalar cutar ƙwaƙwalwa. Ya shiga wasan ne domin kaucewa jiran mutuwa a waje. Ya zama abokin Jihon a ranar farkon da suka fara shigowa wannan wajen. Dukkanin wata dambarwa na gudanar da wannan wasa da wannan tsohon aka yi ta, mai abin mamaki. Hermione mace ce mai hayaniya da kwarmato da kuma yaudara. Ba a san dalilin shigowarta ba, amma a cikin irin maganganun da take ta bayyana irin cutar da ta yi da kama ta da aka yi har sau 5, wanda hakan ya tabbatar da cewa mayaudariya ce madamfara. Dalilin binta da jama'a suke ya sa ta faɗo wannan gidan domin ta biya bashin da ake binta. Byun Ji shi ne mai lamba 111. Ya taka rawar matsayin likita da yake aikin sirri tare da wasu gurɓatattun masu gadi da yake cire wasu sassan jikin mutanen da aka kashe don ya sami bayanin wasan da za a yi a gaba. Ita kuwa Ji Young ita ce mai lamba 240, ta taka rawa matsayin budurwar da aka sako da gidan prison. Ta shigo gidan ne bayan ta kashe azzalumin mahaifinta. Wannan shine ya taka rawa matsayin Frontman wanda yake jagorantar dukkanin wani wasa da za a gudanar. Shi ma yana da ubangidansa da yakan yi masa waya. Ki Sin-yeon ya fito a matsayin ɗan wasa na 244, malamin fasto ne da ya gano tsantsar imaninsa yayin da ake gudanar da wannan wasa. Wannan shine silar shiga kowa gidan wannan wasa, domin shi yakan tallata wa mutane a tashar jirgin ƙasa inda ake yin gasa. Idan mutum ya ci sai ya bashi katin gayyata. Ta hanyar wannan kati da yakan bayar ne mutane sukan kira waya har su shiga wannan gasar. Ku biyo mu a kashi na biyu inda za mu yi muku bayanin kowace fitowa tun daga ta farko har zuwa ta tara da duk abin da ya faru a wannan shiri na Squid Game, wato tarkon mutuwa. Ku kasance da Gangariya TV a koda yaushe. Barka da zuwa Gangariya TV.